Malam, a madadin masu sauraro da farko mu ne muka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
To duba da irin tambayoyi da muka riƙa samu daga masu sauraro, musamman waɗanda ke buƙatar a yi musu bayani akan aure tun daga kan yadda ake fara neman auren da dukkan haƙoƙin da suke biyo baya na ma'auratan, ya sanya muka ga dacewar malam a ɗan tsakanin nan zai mana bayanai a game da yadda wannan ibada ta aure take tun daga tushe. Akar makalla, da farko za mu so mu ji menene asalin shi kansa aure.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai. Hakika aure ya dace da ɗabi'a da halitta da yanayi na zamantakewa al'umma. Da haka ne za ka ga a addini da al'ada da hankali duka suna tabbatar da aure. Akwai abubuwa da dama da aure ya ƙunsa waɗanda suka ƙunshi rayuwar ɗan adam da makomarsa da ci gabansa a rayuwarsa ta duniya da makomarsa ta lahira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana annabawa wanda a cikin sunfin mutane sun fi kowa daraja, Allah ta'ala ya ce su ma suna yin aure. A cikin suratul Ra'adi aya ta 38 Allah ta'ala ce walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka ko mun sanya musu mateku da zuriya. Sannan a wata ayan Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Nur aya ta 32 yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da waɗanda ba su da aure daga cikinku, zawarawa da ‘yan mata da samari da gwagware, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da kuyangunku mata. A wani gurin Allah ta'ala suratul Nisa'i aya ta 3 ya ce, Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Allah ta'ala ce ku auri abin da ya daɗaɗa muku rai daga mata biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Idan kun ji tsoron ba za ku yi masa adalci ba in kun yi biyu ko uku ko huɗu, to Allah ce ku wadatu da guda ɗaya ko abin da daman ku ta mallaka. Wannan shi ya fi kusa da ba za ku yi zalunci ba, ko ba za ku tara iyalan da ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba. Wani gurin Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicci matanku daga gare ku domin ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali da gamsuwa da su, sannan ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku. Hakika a cikin wannan akwai ayoyi tili ga waɗanda suke da tintintini. Wannan suratul Rum aya ta 21. Waɗannan ayoyi da muka karanto guda huɗu na Alƙur'ani suna zaburar da mu akan cewa aure sanannen abu ne, tabbataccen abu ne, kuma abu ne mai asali wanda yake a cikin addinin Musulunci da hankali da kuma al'ada ta zamantakewa. Anas ɗan Malik ya rawaito mana hadisi, Allah ya ƙara masa yarda, dangane ga kissa wata mutane guda uku da kowannensu ya firgita ya razana yake neman wani aiki da zai kusanta shi zuwa ga Allah ya tsare shi gabarin halaka. Sai suka ce bari mu je mu tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su gaya mana yadda manzon Allah yake aiwatar da ayyukansa na ibada domin mu koyi da shi. Da suka je suka tambaya aka yi musu bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gabatar da ibadarsa, sai suka ga kamar ta yi musu kaɗan. Suka ce yau ina mu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi dan bai yi ibada mai yawa ba ai ba damuwa domin shi an riga an masa gafara. Mu ko da ba a yi mana gafara ba, bari mu je mu yanko wa kanmu wata ibada da za mu dinga yi domin mu kai lahira lafiya.
Ɗayan ya ce ni zan dinga yin wato sallah duk dare har abada, ma'ana kullum da daddare na daina bacci, sallah zan ta yi. Ɗayan kuma ya ce ni azumi zan dinga yi kulli yaumin, ba zan sha ruwa ba. Shi ibadar da ya ɗora kansa yake ga ita ce za ta fidda shi. Sai na uku ya ce ni kuma zan nisanci mata, ba zan aure ba har abada. Wato yana ga kamar a cikin yin aure akwai koma baya na ɗaukar nauyin macen da kula da ita, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, magani, asibiti, ilimi da sauransu. Wannan zai rage masa ƙwazo wajen neman lahira, da haka ya ce shi ba zai aure ba. To waɗannan mutane guda uku su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ji labarin wannan shawara da suka yanke cewa kowa zai ɗauki wani nau'i na ibada kuma ga yadda za su gudanar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su, ya ce musu ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce eh. Ya ce to amma ina muku rantsuwa da Allah, ni ne na fi ku tsoron Allah, ni ne na fi ku kiyaye dokokin Allah na ayi ko a bari. Tare da haka ina yin azumi, wata rana ina shan ruwa, ina sallah, ina yin bacci, kuma ina auren matana. Wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta haɗa bacci da sallah, ta haɗa azumi da shan ruwa, ta haɗawa da aure, ita ce cikakken kamala ta ɗan adam. Kin yin wani abu ko barin wani abu, to wannan ba shine yake nuna mutum yana da kamala ba. Haɗawa, a haɗa taura 10 a baki shine namiji. Saboda haka Annabi ya ce ni ina sallah ɗin da kai zaka yi, kuma ina bacci, sannan ina azumi, ina shan ruwa. Domin kai sallah ka gyara lahirarka, in kai bacci ka taimaka jikinka. Saboda haka kaga ya haɗa duniya da lahira a cikin yin sallah da yin bacci. Baccinka zai sa jikinka ya huta, kaga ka gyara duniyarka. Sannan sallarka zai sa kuma ka gina lahirarka, kaga a cikin yin bacci da kuma farkawa ai sallah an gina duniya da lahira. Haka ne ya ce ina azumi na kuma ina shan ruwa. Kaga idan an yi azumi an gina lahira, idan an sha ruwa kuma an gina jiki. Kaga anan ma ya haɗa duniya da lahira. Kuma yace wa atazawwajin nisa, ina auren matana. Kaga a cikin aure ma akwai buƙatar duniya a ciki, akwai buƙatar lahira. Domin idan mutum ya aure, ta hanyar auren nan zai samu lada mai tarin yawa wanda ba za ka same shi a wata ibada ba. In dai har ka kula da haƙoƙinsa, ka ba mata haƙƙinta yadda ya wajaba, to za ka yi ibada mai yawa a cikinsa. To sannan ya ce wanda duk ya kyamaci sunnata to baya tare da ni, ko baya cikin al'ummata, ko baya kan tafarkina. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, shine mai lamba ta 563. Haka Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1401. To sannan an rawaito wani hadisi daga Maqal bin Yasar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku auri mata waɗanda suke ƙaunar ku kuma waɗanda suke haihuwa. Kalman ƙauna da haihuwa abu ne da yake da mahimmanci ga mai aure ya lura da su. Kada mutum ya kuskure ya auri matar da ba ta son sa, ko mace ta auri mijin da ba ta so, ko iyaye su takura wa namiji sai ya auri matar da baya so, ko a takura wa mace sai ta auri namijin da ba ta so. Kada a yi haka. Musulunci ya hana. Manzo Allah ce tazawwajul wadudal waluda, alwadud min alwud, walud min alwald, wato mai haihuwa kenan, sannan mai soyayya. Ita soyayyan nan ita ce take riƙe aure, ita take jawo gamsuwa, take jawo haƙuri, take jawo da dama. Auren soyayya ya fi kowane aure daɗi, musamman an kula da ƙa'idodin abin da zai riƙe soyayya ya dawamar da ita ya kuma zaunar da ita. Sannan mace tana haihuwa ƙara daraja take a wajen mijinta, domin ‘ya'yan da take haifa ɗin nan da su zai alfahari, da su zai ji daɗi, da su ne zai samu sanyin ido. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka auri mace wacce take akwai soyayya tsakaninku, akwai haihuwa. To waɗannan abubuwa guda biyu duk ba za a gane su ba fa sai bayan aure, wataƙila ma sai an yi shekaru da yin aure. Ba alamomi ba ne na kusa-kusa wanda da ka ga mace za ka iya gane waɗannan abubuwan guda biyu tare da ita. To amma me ake nufi a wannan hadisi? Malamai suka ce idan ɓangaren soyayya ne, ka kalli zaman babanta da babarta. Idan ka ga da babanta da babarta suna zaman lafiya da fahimtar juna, babu rigima da daru da dambe da Wrestling a cikin gidan. To alama ce ta cewa ita ma ba za ta yi maka irin wannan halin ba, domin ba ta ga babanta da babarta suna yi ba. Kaga kenan za ka iya fahimtar wacce za a yi zaman lafiya da ita ta hanyar zamantakewan iyayenta. Sannan mai haihuwa kuma za ka iya fahimtar haka ta hanyar babarta da ƙannan babarta da yayyan babarta. Idan iri na haihuwa ne, wata za ka ga a gidansu babarta tana da ‘ya'ya biyar, bakwai, takwas, tara, 10 har 10 ma. Kuma haka da za ka binciki tarihin ƙanwar babata ko yan babata, ita ma za ka ga ta kwatsa ‘ya'ya a wani gidan da yawa. To wannan ya nuna iri ne na haihuwa. Saboda haka kaga za ka iya kafa hujja da wannan cewa ita ma za ta biyo wannan layin. Ko mafi yawa hakan ake samu, duk da ana samun kaɗan ɗin, amma dai mafi yawa za ka ga in dai ana haihuwa da yawa a gidansu, ita ma takan biyo irin wannan gidan.
Na'am.
To shine manzo Allah ya ce zan yi alfahari wa al'umma, zan yi takama wa al'umma da yawan ku ranar alkiyama. Kaga yawan al'umma ashe alheri ne, yawan ‘ya'ya alheri ne, amma da sharaɗi guda biyu, a ba su ilimi, a ba su tarbiyya da sana'a. Domin idan mutum ba shi da ilimi to rabin mutum ne, wani kwata ne ma, wani ma bai fi inci ɗaya ba a cikin mutane. Don haka ne za ka ga wasu mutum 1000 idan ba su yi karatu ba, mutum 1000 in ba su da sana'a, mutum 1000 in ba su da tarbiyya, an kaɗa 3,000 nan, in ka samu mai ilimi da sana'a da tarbiyya mutum ɗaya, ka ga ya fiye maka amfani fiye da wannan 3,000 baki ɗaya.
Haka ne.
Domin abin da Bahaushe yake cewa da haihuwar yuyuyu ƙara a baka ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. To wannan magana ce muhimmiya, ba wai kawai a tara ‘ya'yan ba, shin za mu iya ilimantar da su, za mu iya tarbiyyantar da su, za mu koya musu sana'a? In baka wa ɗa haka ba, to yawansa bai yi amfani ba. Malam Abu Dawud ya rawaito wani hadisi mai lamba ta 2050 da Imamun Nasa'i ma ya rawaito shi. Kaga wannan hadisi kenan yana karantar da mu cewa lalle mutum zai aure ya tsaya ya yi bincike, ya tabbatar da wannan mata ta samu kyakkyawar tarbiyya, ta samu kyakkyawan ilimi, kuma ta samu kyakkyawan kulawa, kuma iyayenta sun ɗora ta akan gwadabe mai kyau, domin kada mutum ya zo ya auro wa kansa rigima, ko ita mace ta auro wa kanta namiji mai rigima ko mai tashin hankali ko mai fitina. Haka a hadisin Abdullahi dan Mas'udu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mu lokacin suna matasa ‘yan 20, 18 zuwa 30 zuwa 40. Sai manzo Allah ya tara su ya ce, ya ma'ashara shababi, ya ku dandazo da gayya ta matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda ya samu ikon wato ɗaukan nauyin aure, shine mu'unatuz zawaj, ɗaukan nauyin aure, fal yatazawwaj, to ya aure. Wato idan mutum yana da dama, yana da sana'a, yana da gurin da zai aje matar, kuma ya shirya ya samu ilimin aure cikakke, to ya aure. Me amfanin aure a wannan ɓangare na matasa? Yace fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Shi aure ɗin nan shine zai taimaka mutum wajen rintsa idansa da kuma kiyaye farjinsa. Ki rintsa ido ga barin kalle-kallen matan mutane da kuma kare kai ga barin faɗawa illar zina da ƙawayen zina ɗin, wanda mun yi bayani cewa idan mutum ya riga ya faɗa tarkon shaiɗan, ya jefa cikin aljara'imul jinsiyya, wato manya-manyan laifuffukan da ake tafkawa da gaba ko da baya, mutum ya shiga harkar luwaɗi ko ya shiga harkar zina, ko mace ta shiga harkar maɗigo, ko ya shiga amfani da jikinsa ko hannunsa, ko ya dinga amfani da dabba, ko kuma ya dinga amfani da wasu kayayyaki na roba da ake yi wanda ake kira traveling baby ko abin da ya kama da haka, wanda akwai na mata akwai na maza. An ce a wata ƙasa akwai kamfani musamman wanda ba shi da wani aiki sai ƙerawa mata da maza wani nau'i na robubbuka waɗanda za su gamsu da juna da shi. To kaga wannan duk fasikanci ne, kuma su ne Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke kiyaye wato gabansu, illa ala azwajihim, in ka gansu da wata mace to matarsu ce ta aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ta mallaka na kuyangi da bayi da sadaka. Amma in ba wannan ba, ba za ka taɓa ganin su suna aikata irin waɗannan jara'in ba. To ganin al'umma, matasa su ne ginshiƙin bayan al'umma. Idan matasa suka ginu, to al'umma ta ginu. Idan matasa suka lalace, to al'umma ta lalace. To wanda bai samu wannan dama ba sai na ci fa mallam yastadi fa alaihi bisawmi.
Wanda bai samu iko ba to ya shagala da yin azumi, fa innahu lahu wija, domin azumi ɗin nan shine zai zame masa kamar wato abin da zai yanke masa sha'awa, kamar yayi wa kansa fidiya ne, ko yayi wa kansa gyaɗar dogo ko kariya, ko ya sa wani katanga ko shamaki tsakaninsa da faɗawa cikin zina, wanda in ya fara ta yana yaro. Shi yasa zaka ga da yawa mutane suna da aure amma suna fasikanci. Dalili, wasu sun fara yin fasikancin ne kafin su yi auren. So shi ma auren ya biyo layi ne ya tarar da mutum yana fasikanci. To kaga tunda da fasikanci ya fara gamsar da rayuwarsa, to ko yayi auren ba zai iya gamsuwa da iyalin ba sai ya ja ya fasikancin. Wani ma inda yake zuwa ya fasikanci, in ka duba wacce yake fasikancin da ita, matarsa ta fi ta kyau, matarsa ta fi ta ilimi, matarsa ta fi ta ado, matarsa ta fi ta kwalliya, matarsa ta fi ta tsafta. Waccan public toilet ma, abin da yake kowa ma ya zo ya amfani da shi kamar ban ɗakin kasuwa. Amma kaga sai kaga mutum ya tafi can ya bar iyalansa, ga tsafta, ga security na lafiyar mutum ma da sauran abubuwa. To amma abin da ke jawo haka dama shine rashin wato ko farawa da fasikanci. To tunda matasa su ne al'umma, su ne a tsakiya, yara suna kallon matasa, tsofaffi suna kallon matasa, saboda su tsofaffi tasu ta ƙare, sai dai su ba da shawara, su kuma ƙanana tasu bata kawo ba. Da haka matasa su ne a tsakiya, su ne al'umma, su ne in suka gyaru al'umma ake mata fata na gari, in suka taɓarɓare suka lalace, to al'umma ma tana kan taɓarɓarewa da lalacewa.
Kenan gudun irin wannan, malam, a iya samun waɗanda ma ba su isa auren ba a haɗa su su yi aure ko kuwa?
Ba ana nufin wanda ba su isa ba, wato waɗanda sun isan amma ba su yi nisa ba. Yanzu za ka ga ai matasanmu wani sai ga ya kai shekara 40, 35 bai aure ba. To idan ka kai 40 ba kai aure ba, yaushe za ka yi? Idan ka yi aure a shekara 40, kana son ka samu ɗaɗan shekara 20, to fa kai sai ka kai 60 sannan kake da ɗan 20. To lokacin da ka kai shekara 60 ba ka da ɗaɗan shekara 20 da zai taimaka ma, kaga mutum yana da matsala. Amma idan mutum ya yi aure da wuri, yana ɗan shekara 20 ya yi aure, kaga da ya kai 40 yana da ɗan 20 a ƙasa. Kaga cewa kana ɗan 20 a ƙasa ya baka dama na ka sami yadda za ka sarrafa shi kuma ya taimaka maka cikin wasu abubuwa kafin ƙarfinka ya ƙare. Dama babban matsala ga mutum a ce ya tsufa yana da ƙananan ‘ya'ya. Kaga su ƙarfinsu bai kawo ba, balle su taimaka mahaifinsu, shi kuma ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya tallafa musu ba. Sannan ratar da aka samu mai nisa tsakanin mahaifi da ‘ya'yansa tana sa kowa yana kallon kowa ba ɗan zamanin kowa ba ne. Su suna ga baba ya ci zamaninsa ya tsufa, bai ma san me ake ciki a wannan duniyar ba, don haka shawarwarinsa kawai suna zuba su ne a kwandon shara. Shi kuma yana ga waɗannan ‘yan mutsumutsin yara, ‘yan zamani, ‘yan ƙarshen zamani wanda ba san ƙimar dattijai ba. Amma idan ya zama tsakaninku da ɗan karatan kaɗan ne, to sai ka ga zamaninka da zamaninsa ɗaya ne, sai ka zama abokin shawara, sai ya zama abokin shawararka. In ma an gan ku wataƙila ba za a iya cewa ɗa da uba ba ne, sai dai a ce wa da ƙani ne. To kaga duk wani tunani da kake so ka ɗura masa ko wani yanayi da kake so ka saka shi a kai, to zai ga babu nisa tsakanina da baba, shi ma baba ya san zamanin, ɗan zamanin ne, tare muka yi zamani da babana. Wannan ya fi kwantar da hankalin yaro ya karɓi saƙo kai tsaye daga mahaifinsa.
Na'am.
To kaga amfanin yin aure da wuri kenan ga mata da maza waɗanda suka kai shekaru aƙalla a ce dai 20, in an haura kaɗan. Amma idan mutum ya tafi 30, 40, to wannan akwai matsala. Sannan akwai hadisi na Abi Dharrin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin saduwa da ɗayan ku zai yi da iyalansa ma akwai ladan sadaka. To wannan abu sai ya ja hankalin sahabbai. Suka ce, ya Rasulallah, ya ɗayan mu zai je wa sha'awarsa, wato ya biya buƙatarsa, sannan lokaci guda kuma a ce yana da lada? Suna ga kamar abin yayi yawa, ka biya sha'awarka, ka ji daɗin rayuwarka, kuma a ce kana da lada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku bani labari, da mutum zai je ya saka ta a cikin haramun, wato ya je ya zina ko ya abin da aka haramta, ba zai samu alhaki ba? Suka ce eh, yana da alhaki. Ya ce to haka nan idan ya je ya sadu da iyalansa na halal yana da lada. Kaga wannan ƙarfafawa mutane ne cewa su aure su ci da iyalansu ɗau nauyinsu, akwai lada mai yawa da Allah zai ba su.
Imam Muslim ya rawaito wani hadisi mai lamba ta 1006, da kuma Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 1286. Sannan hadisin Abdullahi bin Amr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniyan nan jin daɗi ne. Mafi alherin jin daɗin duniya shine Allah ya baka nagartacciyar mata. Idan Allah ya azurta ka da mace ta gari, to an baka muhimmin abubuwa a rayuwarka. Kamar yadda zuwa hadisin Muslim mai lamba ta 1467. Haka ya zo a hadisin Sa'id bin Jubair yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce min, shin ka yi aure? Na ce ban yi aure ba. Ya ce to maza ka je ka yi aure, domin mafi alherin wannan al'umma shine wanda yake da yawan iyali, domin shine wanda zai amfanar da al'umma, a samu malamai a ciki, a samu injiniyoyi, a samu likitoci. In dai har mutum zai iya tarbiya, to tara iyali ya fi. In ko ba za ka iya musu tarbiya ba, to ka je kai family planning, domin kaka haifi ɗan da zai zame maka matsala, ya zame wa kansa matsala, ya zame wa al'umma matsala, ya zame wa ƙasarsa matsala, kuma a zo ana tar da Allah wadai, ana cewa da haihuwarsa ƙara a ce ɓarinsa ma aka yi.
Shi family planning ɗin ba matsala?
Ba matsala ga wacce ba ta da lafiya da kuma wanda ba zai iya ɗaukar nauyin ‘'ya'yansa ya musu kyakkyawar tarbiyya ba. Shi yasa wata rana, kamar da zuwa hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, suke cewa saboda son ibada da kuma ganin cewa aure yana da nauye-nauye waɗanda wani ba zai iya kiyayewa ba, har yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi ana kiransa Usman bin Maz'un, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka ban dama na yi wa kaina fiɗiya, yadda ake wa ɗan taure fiɗiya a yanke masa marena a zare ‘'ya'yan marenansa. Ya ce to ni ma ka bani dama na yi wa kaina fiɗiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bai halatta mutum ya je ya fiɗiye kansa ba. To shine Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa da manzon Allah ya bashi dama yayi, to da mu ma duk mun je mun yi wa kanmu fiɗiya, mu ma haƙura da auren gaba ɗaya mu je mu ta ibada. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.